Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba miki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Khadijatu kashi na 28. Bismillahirrahmanirrahim. Malak ya kira sunanta a hankali, ɗago idanuwanta ta yi ta kalle shi ba tare ta amsa ba. Ki yi haƙuri da abubuwan da nake miki, kawai na fahimta. Tattara numfashinsa. Na san ban kyauta ba, na san abubuwan da nake miki ba kya jin daɗin su. Amma Malak, wasu abubuwan bai kamata muna mai da hankali a kansu ba ko don iddan da ke yi. Ajiyan zuciya ta sauke ta saki hannunsa ta ɗauki fayil ɗinta ta yi rubutu sannan ta kalle shi. Abin da kawai nake buƙata shine mu koma kaman baya. Kallonta yake kamar wanda bai san abin da zai ce mata ba. A nan ta rungume fayil ɗin ta yi fiskan tausayi. Don Allah Haidar, zai yiwu? Kamin ya buɗe baki ya ce wani abu, Hajiya ta turo ƙofar ɗakin ta shigo. Sai Malak ta yi saurin juyawa, suna gaisawa da Hajiya ta fice a cikin ɗakin. Hajiya na aje kulan hannunta ta kalli Haidar sanan ta ce, "Ya kake ji yanzu?" Da sauƙi. Ya amsa mata, fiskansa babu yabo ba fallasa. Ko za ki iya faɗa min dalilin da ya sa kika tsani Khadija? Murmushin da ke fiskanta ne ya gushe, wani kallo take masa kafin ta kai hannu ta riƙo hannunsa. Me yasa kake irin wannan maganar yanzu my son? Ina tunani ne kawai, kamar ba ke ce mahaifiyata ba. Yanda ya bata amsan da kuma yanda amsan ya fito a bakinsa, sai da gabanta ya buga da ƙarfi kamar zai fito. Yawun bakinta ne ya tsinke, numfashinta ya rinka gargada. Haidar yana kallon yanayinta ba don komai ba, sai don kawai ya gano gaskiyar maganan da kuma dalilin da ya sa Khadija ta yi masa wannan maganan. Dama tun jiya ya so ya mata hakan, sai dai bai samu daman hakan ba sai yau. Khadija ta zo nan Hajiya. Sai kuma ya shiru kamar wanda ya san wani abu. A take Hajiya ta sanya kuka. Idan ba ni na haife ka ba, Haidar waye ya haife ka? Ni ce mahaifiyarka. Ta faɗa da ƙarfi sannan ta ɗauki jakanta ta fice a fusace. Da kallo Haidar ya bi ta yana tunani. A fusace ta bar asibitin, direba ya ɗauke ta ya yi gida da ita. Khadija na tsaye a barandan falo ita da Salim suna fira. Ta hango Hajiya, daga ganin yanayinta ya sa gabanta faɗuwa. Belle ta ga bar jima da fita ba sannan ta dawo. Shi kansa Salim ya lura da yanayi da kuma tsoro da Khadija take ciki, musamman da Hajiya ta doso inda suke. Salim na ƙoƙarin yi wa Hajiya magana, sai kawai ta shararawa Khadija mari. Ban ja kunnenki akan maganan nan ba? Ban ce miki babu wanda zai sani ba? Wallahi ban faɗa masa ba. Khadija ta faɗa tana dafe kuncinta. Hajiya bata tsaya komai ba, ta ja hannunta suka yi cikin gida. Dole Salim ya kama gabansa. Suna shigowa cikin falon, ta ture ta da ƙarfi har sai da kanta ya bugi ƙarfin stairs. A take jini ya balle mata. Khadija kuma ta sanya ihu kamar wanda za a cire wa numfashi. Da gudu Salima ta fito a cikin ɗaki, ta rinka tambayan Hajiya, lafiya? Ba tare ta bata amsa ba, ta nufi ɗakinta. Salim na barin gidan asibiti ya nufa, ya labarta masa abin da ya faru, yana tambayan Haidar ɗin ko akwai wani abin da ya mata? Haidar ya daɗe yana shiru kafin ya faɗa masa abin da Khadija ta faɗa mishi da kuma zargin da yake yi. Salim ma ya yi mamaki sosai, kuma zuciyarsa ta soma yarda. Sai dai bai nuna wa Haidar hakan ba, gudun kai tada masa da hankali. Wannan kawai labari ne abokina. Ta ya ma za a ce ba Hajiya ce ta haife ka ba? Kar ka ɗauki maganar Khadija, ka san ta wani lokacin akwai shirme. Abin da yake da muhimmanci a yanzu shine lafiyanka. Ya, ni ma abin da nake tunani kenan. Malak ta ce min sunan da wata 4, addu'a ta kenan. Saboda ina so na gano gaskiya. Ina so na gano gaskiya akan Hajiya. Salim ya sauke ajiyan zuciya. Yanzu Haidar, idan ya zama gaskiya ba Hajiya ce ta haife ka ba, ya kenan? Ban san me zan ce ba. Amma idan har na gano gaskiyan cewa Hajiya ce ta saki matata ko? Sai kuma ya shiru, hawaye suka gangaro masa a idanunsa. Surprise, surprise, surprise. Dr. Shirin ne ya faɗa yana karasowa cikin ɗakin ba tare da neman izinin shigowa ba. Haidar ya yi saurin share hawayensa yana ƙirƙiro murmushi. Dr. Shirin, 2 days. Salim ya faɗa yana miƙa masa hannu. Gaskiya, it has been a while.
Ya mai jikin kuma? Jiki alhamdulillahi. Haidar ya amsa masa. Sai suka gaisa sama-sama, yana ta satan kallon Haidar kafin ya tashi ya juya ya fice. Khadijatu na zaune a gaban TV sai sharɓan kuka take yi, kuka sosai har da shishsheka. Saboda wani Indian film wanda ke kallo a MBC Bollywood wanda suka saka. Ba kukan fim ɗin ne kawai take ba, har da kukan tunawa da rayuwanta na baya wanda fim ɗin ya sanya ta. Kuka kuma? Ce wanda ta Nasir da shigowarsa kenan cikin falon. Ta yi iya ƙoƙarinta wajen tsayar da kukan, amma hakan sai gagare ta. Har Nasir ya ƙaraso kusa da ita. Me yake wa kuka? Ya tambaya don shi bai kula da kalan take ba. Fim ɗin ne ya ban tausayi. Ta faɗa da muryan kuka tana share hawayenta da gefen hannunta. Ba fim ɗin ne kawai ya sanya ki kuka mamana, tun ɗazu ina kallon ki. Kamar daga sama suka ji muryar Momi. Da sauri suka kalli hanyar take tsaye. Sakin ƙofar kicin ɗin ta yi ta nufo gurin da suke tana faɗin. Babu yanda za a yi a raba ki da wannan damuwar mamana, saboda ita ce abokiyar zamanki yanzu. Kuka kuma shi zai rinƙa raɓanki lokaci zuwa lokaci. Sai dai yadda da ƙaddara da kuma ƙarfin imaninki shi zai sanya ki ki cinye jarrabawanki. Hannayenta ta kama, ta ja ta suka nufi kujera na zaman mutum uku suka zauna. Sannan ta kwanto da Khadija a saman jikinta tana shafa bayanta, tana murmushi irin nasu na manya. Nasir ma kujeran ya samu ya zauna yana kallon su. Ina ta ƙoƙarin ganin na daina, amma sai na kasa. Khadija ta faɗa cikin muryan kuka. Momi ta yi murmushi tana shafa bayanta. Na fahimce ki mamana, na san yadda kike ji. Na kasance a cikin irin wannan halin da kike ciki a yanzu, ni ma a baya. Nawa ma ya fi naki. Tunda ni, mijin da nake aure a wancan lokacin baya so na. Gani kuma a lokacin ɗauke da cikin fari, ga abokiyar zamata kuma ta takura min. Amma kin san meye ya biyo bayan wannan wahalan da na sha? Khadija ta ɗago ta kalle ta, sannan ta girgiza mata kai alamun a'a. Momi ta sa hannayenta tana murmushi ta share hawayen Khadija. Sai Allah ya saka min da baban su Nasir. Shi haƙuri idan ka yi, riba biyu kake da shi. Ka samu a duniya, kuma gobe ƙiyama ma ka samu rabo. Wannan hali da kike ciki a yanzu yana tuna min ne da rayuwar da na yi a baya. Na fuskanci ƙalubale kala-kala a rayuwata. Cike da gamsuwa, Khadijatu ta ɗago kanta ta kalle ta sannan ta ce, Sanin tarihin rayuwanki zai iya taimaka min wajen tafiyar da tawa rayuwan. Babana bai taɓa faɗa min wani abu akan ki ba. Sosai Nasir ya yi dariya sannan ya ce, Ina da gaskiya Khadija, gaskiya kina son gulma. Kai! Ƙasa-ƙasa ta watsa masa harara, ta nauƙe kanta a jikin Momi tana ‘yar dariya. Momi ma dariyan ta yi. Ba na son cin fiska Nasir, kai baka gulman ne? Ya kamata kana saka ya min, kana ce mata Ummi, sunan mamana ne fa. Tashi yayi ya nufi dining yana murmushi mai ƙawata fiskansa. Momi ta kama hannun Khadija tana wasa da shi. Ni yaya ce ga mahaifinki, shi ne ƙanina na uku, mun shaƙu da shi sosai. A ƙauyen nan wanda kika gani, a nan muka tashi. Lokacin ina da shekara 15 aka min aure. Bayan shekara 6 da aure na sai Allah ya mijina rasuwa. Ba mu taɓa haihuwa da shi ba. Duk cikin da nake samu zubewa yake yi. Har ake cewa ina da namijin dare wanda yake hana ni haihuwa. Bayan na dawo gidanmu na zauna, sai wata makwabciyarmu mai kai mata birni aiki sai ta zo. Bayan ta zo ta samu mahaifiyarmu take mata magana akan tana so ta bata ni ta kai ni aiki wani gida inda suke neman 'yar aiki irina marar yara wacce kuma ta san ciwon kanta. Da kamar mahaifiyarmu ba ta yadda ba sai kuma ta yadda ganin nima ina son aikin don rufa wa juna asiri. Lokacin da na je birni komai burge ni yake yi, musamman gidan Alhaji Salisu Aliyu Lamido. Gidansa gida ne wanda ya amsa sunan gida akan abubuwan more rayuwa. Sai dai matarsa ba ta ganin kiman talaka ko kaɗan. Shi kansa baya son talaka. Na fuskanci ƙalubale kala-kala, na sha zagi babu irin wanda ban sha ba. Saboda me? Saboda kawai ina ‘yar talaka. Duk da kasancewar matansa bata wuce warina ba ko kuma ta ɗan girme ni kaɗan. Amma a haka na daure na zauna saboda kuɗin da suke biya na da kuma ganin ban jima da zuwa ba sai a yi zaton ko daga gare ni ne. Momi ta yi shiru tana kallon wani guri. Khadija sai kallon take yi zuciyanta na bugawa da ƙarfi. Nasir kuma ya ajiye kofin ruwan da ke hannunsa ya sauke ajiyan zuciya. Lumshe ido Momi ta yi sanin ta ci gaba. Wata rana ina cikin aiki na, Hajiya Sadiya ta zo ta same ni, ta ce min tana so na aure mijinta har da kukanta. Ta nuna min mijinta zai ƙara aure ni. Ba ta so ya auri wata a waje, gara ni tunda ni ta san halina. Kuma tana so na yafe mata duk abin da take min. Na so na ki amincewa, amma sai zuciyata ta dinga ƙawata min ƙile-ƙilen gidan da irin jin daɗin da zan samu ni da ‘yan uwana idan na aure shi. Da haka zuciyata sai ta yaudare ni, na amince na aure shi. Na san dalilin ƙara auren nasa domin itan ba ta haihuwa ne. Gashi ‘yan uwan mijin nata sun saka ta a gaba sai abubuwa suke mata.
Bayan na amince da auren sai na koma ƙauyenmu. Sai gashi ya zo neman aure na tare da tawagarsa. A lokacin mutanen gidanmu sun ji tsoro sosai ganin irin rufin asirin da yake da shi, amma ya ce ni yake so? Sai dai kowa ya shafa min lafiya ganin cewa ni din na amince da auren. Na fara nadama na auren ne lokacin da na tsinci kaina a gidansa a matsayin matarsa. Kirikiri matarsa take hana ni abinci, sannan kuma baya magana. Babu ruwansa da kwanana sai dai ita. Sai dai kuma dukkanin 'yan uwansa suna sona sosai. Ta hakan ne suka gano abin da yake faruwa a gidan, suka je suka faɗa a gidansu. A sannan ne ya fara raba mana kwana. Amma kullum ni ce ke girki, sannan idan na girka za a hana ni abincin. Lokacin da na samu ciki sai ta nemi ta kashe ni da yunwa. Idan har na ci abinci a gidan to sai dai idan ɗiba na yi a ɓoye, ko kuma ya siyo min idan zai dawo da dare. Na samu sassauci ne a gurinsa saboda wannan cikin. ‘Yan uwansa kuma kamar su haɗiye ni. Wata hikima ta Allah, na ci gaba da rainon cikina ba tare da na yi ɓari ba, wato miscarriage wanda na saba. Allah mai kyauta da ƙari. Cikina na da wata 2 sai ita ma ta samu nata cikin. Daga lokacin sai hankalinsa ya koma kanta. Haka na dinga rainon cikin har na kai manzalin haihuwa. Na so na koma gida ganin haihuwar fari ce, amma sai ya hana. Ranar da naƙuda ta kama ni, na raina kaina. Sai da na kwana, na wuni, sannan ta faɗa masa. Aka ɗauke ni aka kai ni asibiti. Ban iya haihuwa da kaina ba har sai da aka min aiki. Na wahala sosai saboda lokacin babu ci gaba kamar yanzu. Sai na kusan sati ban san inda kaina yake ba sannan na farka. Sai dai kuma ina farkawa na samu labarin cewa abin da na haifa ya koma, wato dai bai da rai. Kwana na 40 asibiti sannan aka sallame ni. Lokacin da na koma gida sai na tarar da abokiyar zamana ta haifi ɗanta bakwai ni tana ta rainon abinta. Ba ta bari na sam na zo kusa da shi, sannan kuma ba ta bari mijina ya zo kusa da ni. Soyayyen da 'yan uwan mijina suke min sai ya koma kanta. Daga ƙarshe sai mijin nawa ya sake ni. Da na koma ƙauye sai aka fara min dariya. Ni kuma na yi haƙuri, na rungumi ƙaddarata, na sa addu'a a gaba. Ina cikin hakan sai ga amininsa baban su Nasir ya zo neman aure na. Sai da na ba Allah zaɓi kafin na amince. Sai kuma auren ya zama alheri a gare ni. Sanadin haka sai suka ɓata. Daman shi ba a Sokoto yake zama ba, a nan yake zaune tare da matarsa. Sai dai shi ɗin haifaffen garin Sokoto ne. Da tafiya ta yi tafiya ne sai mayar da ni nan, amma bai haɗa mu gida ɗaya da ita ba. Alhaji Lawali, wato baban Nasir, yana so na fiye da yadda kike zato. Sai kuma Allah ya ɗauki ƙaunata ya sanya a zuciyar uwar gidan tasa, duk da kasancewar ba gida ɗaya muke ni da ita ba. Lokacin da na samu cikin Nasir, sai suka rasa inda za su yi da ni. Ina samun kulawa har na haife shi. Sai kuma haihuwar ta wata ɗauke, daga wannan lokaci ban sake samun ciki ba. Lokacin Nasir yana JSS, sai abokiyar zamantawa ta bani kyautan ƙaramar ‘yarta mai suna Asifa. Tunda Asifa ta dawo hannuna, ba taɓa nuna min ita ta haife ta ba. Idan ta yi mata laifi, sai dai ta faɗa min ni na mata magana. Babu wanda take jin maganarsa sai ni. A hannuna ta girma na aurar da ita. Kin ga yanzu ita ma har ta yi zuri'arta. Idan an yi hutu a nan suke tarewa. Idan ba wanda ya sani ba, babu wanda zai ce ba ni na haife ta ba. Kin san abin da ya sa na samu duk wannan? Ƙarshen maganar Momi kenan, ta haɗe da tambayan Khadija. Kai Khadija ta ɗaga mata sanin ta ce, haƙuri da kuma yadda da ƙaddara. Momi ta ɗaga mata kai tana murmushi, hawaye na fita a lokaci guda. Nasir ya busar da iskan bakinsa, ya zo ya zauna kusa da Momi yana murmushi. Ashe dai ke wannan ummin ta biyo Momi da kuka. Khadija ta yi masa wani irin kallo. Ai ni kaɗaici ne. Ya yatsune mata hanci yana wani irin bai yarda ɗin nan ba da kuma neman magana. Bari zan nema miki Alex Academy, makarantar irin ku ce, kowa akwai a ciki, akwai matan aure, akwai zaurawa. Makarantar na koyon turanci ce, wata 5 ne, komai daƙiƙancinka za ka iya turanci, rubutu da kuma karatu. Idan ka ƙare kuma za su baki shaidan kammala babban makaranta a wannan makarantar. Waro ido Khadija ta yi tana matse jikinta fara'anta a fili, tana son gaskata abin da Nasir ɗin yake faɗa. Da gaske ko da wasa? Ya ɗan haɗe fuska. Ina wasa da ke? Momi ta yi dariya. Aiko Nasir da ka kyauta, ka kafin ta haihu za ta ƙaru da wani abun. Sannan za ta rage wannan damuwan take na zaman gida. Aiko dai ka taimaka. Insha Allah zan taimaka Momi. Kin sani doctor ne, kin san da haka. Ya faɗa da fuskan zolaya yana dariya. Sai kwantar da kansa a kafaɗan Momi. Allah ya saka maka da alheri, wallahi na gode sosai. Khadija ta faɗa cike da jin daɗi mara misaltuwa. Momi ce ta amsa da amin, ta kwantar da kan Khadija akan cinyanta tana murmushi ta lumshe ido. Bayan wata 4, komai yana canjawa, ranaku na wucewa, rayuwa tana raguwa, komai yana da adadi. Mutuwa da ciwo ne abubuwan da suke zuwa farar ɗaya, amma komai na rayuwa da amfaninta yakan zo ne.
A hankali tare da abin da Allah ya rubuta a gare ta. Sannu-sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba, kuma inda jirgi ya je, idan da haƙuri kunkuru ma zai je can. Burin kowane ɗan adam ne ya kasance a rayuwar da babu komai a cikinsa sai farin ciki da jin daɗi. Shi ne yake sa a manta akasinsa, wato baƙin ciki da damuwa. Da a ce a rubuce yake a goshi, to a nan ne kawai za a iya gane Khadija ta taɓa wanzuwa a cikin wancan duniyar na kishiyar wannan. Jin daɗi shi ne abin da ya haskaka jikinta, yayin da farin ciki ya haska fuskanta. A yanda idan bata buɗe maka zuciyanta ba, ba za ka iya sanin damuwa ya daskare a zuciyanta ba. Turanci shi ne ya zamo yarenta a yanzu, ba don kuri ba, sai don sabo da yawan magana da suke da wannan yaren a makaranta. A gida ma Dr. Nasir baya bari ta yi Hausa sai idan ta kama dole. Amma yanzu da ya tabbatar ta fara ƙurewa sai ya ɗaga mata ƙafa. Tana samun kulawa sosai a gurin Momi da Nasir, don haka ita da abin da yake cikinta ba su da matsala. Ta yi kyau fiye da yadda ita kanta take zato, ga kuma ɗan ƙaramin cikinta wanda ya zama gwanin sha'awa, musamman idan ta sanya hijabi. Ta sake a gidan irin sake wanda ba taɓa tunanin yinsa ba, wanda ba taɓa yin irinsa a ko'ina ba. Tana jin Nasir kamar ɗan uwanta na jini, Momi kuma kamar mahaifiyarta wacce ta haife ta. Izuwa yanzu ta saba da Asifa da kuma yaranta, idan ba wanda ya sani ba, babu wanda zai ce ba 'yar gidan bace ba. Sai dai gabanta yakan faɗi a duk lokacin da ta shafa cikin nata, sai ya tuna mata da Haidar. Izuwa yanzu zuciyanta ta gama gamsuwa da sakin da Haidar ya yi mata, ganin har yanzu bai biyo sawunta ba, bai kuma damu ya san halin da take ciki ba. Yawaita wannan tunanin ya sa hankalinta yake tashi. Duk lokacin da Momi ta ce mata idan sun gama jarrabawansu na ƙarshe, za ta ɗauke ta su je can ƙauye domin neman Haidar don su faɗa masa cikin da take da shi. Idan Haidar ya ji, ya zai ji? Me zai ce? Me Hajiya ta ce? Idan na haihu, ya amshi abin da na haifa ya ba Hajiya fa. Su ne abubuwan da suka tsaya mata a rai, ta rasa sukuni duk lokacin da wannan tunani ya zo mata. Busar da iskan bakinta ta yi, sannan ta duka ta ɗauki bokitin kayan wankinta ta nufi haraban gidan domin ta yi shanya. Nasir na zaune a parking space, jingine da motansa yana karanta jarida. Ɗagowa yana kallon Khadija, wacce ta fito a cikin falo ɗauke da bokiti, da cikinta ta nufi wurin igiyar shanya. Kallonta yake ita da abin da yake cikin nata, tunda cikin nata ya fara fitowa take burge shi. Ji yake ina ma a ce Malak ce take ɗauke da cikinsa suke zaune a gidansu na aure. Yakan yi irin wannan tunanin lokaci zuwa lokaci, ba kuma don komai ba sai don Khadija da take zaune a gidansu. Takan tuna masa da tsohuwar sahibarsa. Har ta gama shanyanta ta koma cikin gida bai daina kallonta ba, ita kuma bata san ma yana yi ba, dan sam bata hango inda yake zaunen ba. Sai da ta je ta ajiye bokitin, sannan ta nufo kicin gurin da Momi take girki. Momi ta juyo ta kalle ta. Har kin gama wankin? Hannu ta kai ta lashi miyar da Momi ta saka a plate sannan ta ce, Na gama har na shanya, amma gaskiya Momi washin mashin ɗin nan kamar zai lalace, sai ya rinka wani cracking idan ana wanki da shi. Momi ta ce sai mai gyara mana injin ya zo sai ya duba mana shi. Gaskiya kan Momi. Momi, baki gama tuwon ba? Tuwon semo ne, bar zumuɗi. Ba ta fiska ta yi kamar za ta fasa kuka. Haba Momi, you know it is not my favorite. Kar ki damu, ga tuwon shinkafa nan na girka miki. Tsalle ta yi, yes, sweet mom. Wai me yasa kike wani abin kamar karaman yarinya ne? Da wannan cikin kike tsalle-tsalle? Haka ɗazuma ina ganin ki lokacin da ki ɗauki wancan bokitin cike da ruwa. Ba damar da miki magana, ba ji ke ba. Dariya ta yi ta fice a cikin kicin ɗin. Hajiya, an gama komai fa. Khadija ta faɗa tana kallon Hajiya, wacce take kallon yadda aka yi decoration na falon Haidar. Sai ta tabbatar komai ya kammala yadda take so, sannan ta miƙa hannu ta karɓi kek ɗin da ke hannun Salimat. Tana karɓa ta kai shi kan tebur wanda yake tsakiyar falon, sannan ta juyo ta kalle su tana murmushi. To ku je ku shirya, na san yanzu nan Alhaji zai je ɗauko shi. A tare suka fita, kowacce fuskanta da annashuwa. Faɗin Hajiya suka dawo, kowacce ta shiga ɗakinta don shiryawa. To, masha Allah, ga dukkan alamu dai Malam Ango ko in ce baban bebi. An samu lafiya, yanzu kuma sai dawowa gida. Ko ya ta kasance a tsakaninsu? Daga nan sai ƙauye ne ko sai Sokoto, ko da yake bai san inda take ba. Ku dai masu sauraro ku ci gaba da kasancewa da ni a cikin wannan labarin domin jin yadda za ta kaya tsakanin Haidar da Khadijatu da ma dai Momi da kuma dai shi Nasir da ya fara nuna alamun tana burge shi, ko da yake a cewa ya burge shi kaɗai take yi, to ai babu damuwa. Mu dai tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Da wannan nake cewa masu sauraro ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
James the Blazer.
So tsuntsu ne, So ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hanayena na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na hannun zaune.
Za na ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta sha faɗa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.